Barkamu da saduwa a yau Litinin 6 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1426, haka ne ko? Shida ne ko? Bakwai. Bakwai ga watan Jumadal Ula shekara ta 1426 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan shida shekara ta 2005 miladiya. Ɗazu idan ba ku manta ba, a haɗuwar mu ta farko da ta biyu mun tsaya ne a inda muka faro magana akan sharhi kan rukunan imani. Mun yi bayani akan rukunan imanin nan guda shida. Farko imani da Allah ya ƙunshi al'amura guda huɗu. Abu na farko al'imanu bi wujudi, wato yi imani da cewa shi Allah ɗin akwai shi, muka yi bayani akan wannan. Abu na biyu al'imanu bi rububiyyatihi, al'iman bi rububiyyatihi, muka yi bayani akan wannan muka kare. Za mu tashi akan abu na uku, al'imanu bi uluhiyyatihi, shine abin da za mu tashi akan yanzu. Haka ne ko? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى وأسكنه الله في فسيح جناته في كتابه شرح أصول الإيمان، قال: الثالث الإيمان بألوهيته، أي بأنه وحده الإله الحق لا شريك له، والإله بمعنى المألوه أي المعبود حبا وتعظيما. وقال الله تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وكل ما اتخذ إلها مع الله يعبد من دونه فألوهيته باطلة.
فألوهيته.
فألوهيته باطلة. قال الله تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وتسميتها آلهة لا يعطيها حق الألوهية. قال الله تعالى في اللات والعزى ومناة: إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. وقال أن يوسف أنه قال لصاحبي السجن: أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Jamil. Na farko al'iman bi uluhiyyatihi, wato yin imani da Allah a matsayinsa na ilahu, yadda da shi ta fuskar ilahantakarsa. Me wannan ke nufi? Ai bi annahu wahdahu al-ilahu al-haq la sharika lahu, cewa shi Allah shi kadai ne al-ilahu al-haq, ilahu na gaske, wato duk wanda ba shi ba ba ilahun gaske ba ne. Idan an ce al-haq tabbatacce, allazi la yataghayyar wa la yatabaddal wa la yatabaddal wa la yata'assaru bi mururi al-ayyami wal layali, wanda baya canjuwa baya musanyuwa, yau da gobe ba ta yin tasiri a kansa. Duk abin da ba Allah ba yau da gobe za ta yi tasiri a kansa. Yana yaro ya girma, bayan ya girma ya tsufa, sannan bayan ya tsufa ya mutu. Ko yana sabo ya tsufa, bayan ya tsufa ya kode, bayan ya kode ya lalace. Duk abin da ba Allah ba yau da gobe na tasiri a kansa, amma Allah subhanahu wataala baya tasirantuwa da yau da gobe. Wannan shine al-haq, al-ilahu al-haq ke. Lafazin al-ilahu bi ma'ana al-ma'aluhu, bi ma'ana ay al-ma'bud, abin bauta, hubban wa ta'ziman, wanda ake bauta masa don ana son shi kuma don ana girmama shi. So da girmamawa suka haɗu game da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Wato za a so shi son da yake sama da na kowa, kuma za a girmama shi girmamawa da take sama da ta kowa. Amfanin sanin wannan shine kada wani ya ce ashe kenan ba a son kowa sai Allah. A'a, ana iya son waɗansu ababai banda Allah. Mutum na son matarsa, yana son ɗansa, yana son abokinsa, amma son da yake musu baya daidai da son Allah, yana ƙasa ne da son Allah.
Haka mutum na son shugabansa, amma son da yake masa ƙasa yake da san Allah subhanahu wataala. San Allah shine na ƙololuwa, domin ita soyayya da duk zaka yi wa wani a duniya ta zama karɓaɓɓiya, farko ya zanto kaso shi ne don Allah, na biyu ya zanto kaso shi ƙasa da yadda ake son Allah. Idan da zaka daidaita shi daidai da son da ake wa Allah, to kayi shirka. To ballantana kuma ka so shi sama da yadda ake son Allah. Shi yasa kololuwar soyayyar mummune tana tabbata ne ga Allah. Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga kololuwar soyayyar mummune tana tabbata ne ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana inda zaka daidaita son wani da son Allah ya zanto daidai wa daida, to ya zama shirka. To wannan kuma shine abin da kafirai za su yi kuka da shi a ranar tashin kiyama, su yi nadama akan me yasa suka yi haka. Tallahi in kunna lafi dhalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Za su ce mun kasance cikin bata mabayyani yayin da muka rinka daidaita ku da ubangijin halitta. Wato za su ce wa waɗanda suka sanya a matsayin kishiya ga Allah, mun daidaita ku da Allah. Daidaita su da Allah ma'ana wajen so da girmamawa, ba wai wajen Allah na yin halitta su ma suna yi ba. Ai sun san ba mai halitta sai Allah, amma sun daidaita su ne da Allah wajen me? Soyayya da kuma wajen girmamawa. Wannan sai ya zama shirka kenan. Wa qala Allah ta'ala wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Wa qala ta'ala shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Waɗannan ayoyi duk suna nuna cewa abin bautar mu ɗaya ne, shine Allah. Domin lafazin al-ilah abin da ake nufi al-ma'budu bi haqq, abin bauta na gaske shine al-ilahu. Ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku na gaske abin bauta ne ɗaya wanda baya da na biyu ballantana na uku. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, shine kuma ar-rahman, shine kuma ar-rahim. Sannan shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Wannan duk ma'anarta a fili take. Wa kullu ma tukhidha ilahan ma'a Allah, dukkan wani wanda za a riƙa a matsayin abin bauta tare da Allah, yu'badu min dunihi, a rinka bauta masa ba Allah ba, fa uluhiyatuhu batila, to ilahantakarsa ta jabu ce ba ta gaske ba. Ko da mutane sun allantar da wani to bai cancanta ba. Yahudu sun allantar da Annabi Uzair, amma ya cancanta? Bai cancanta ba. Kamar yadda Kirista sun allantar da Annabi Isa alaihi salam, to amma bai cancanta ya zama ilahu ba, dan baya da siffofi na dawwama irin na Allah madaukakin sarki. Allah ne mai siffofin dawwama, baya da farko baya da ƙarshe. Amma Annabi Isa yana da farko sannan kuma yana da ƙarshe. Haka Annabi Uzair yana da farko, haka yana da ƙarshe. Haka dukkan annabawa, haka dukkanin manzanni. Amma Allah ne kaɗai wanda ke al-awwal al-akhir al-zahir al-batin subhanahu wa ta'ala. To da haka da abin da aka riƙa a matsayin abin bauta tare da Allah, ilahantaka saba ta gaske bace ba. Qala ta'ala zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Wato Allah shine al-haq, kamar yadda na faɗa da zu, wanda baya canjuwa, baya mutuwa, baya tsufa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, wanda mutane ke kira ba Allah din ba shine al-batil, abin da baya da tabbas, mai canjawa, wanda zai iya tsufa, zai iya mutuwa, zai iya rashin lafiya, zai iya barci. Al-batil kenan, wanda ba tabbatacce ba ne irin yadda Allah yake tabbatacce. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, shi Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, sannan kuma al-kabir mai girma subhanahu wa ta'ala. Wa tasmiyatuha aliha la yu'tiha haqqal uluhiyya. Wani na iya cewa to yaya aka yi Allah ya ambaci ababan da ake yi wa bauta ba shi ba a matsayin aliha, ya sa musu suna ababan bauta? Wani ba zai amfani ba da wannan ya ce tun da Allah ma da kanshi ya sa musu suna aliha to ya nuna sun cancanci bautar kenan, dan da ba su cancanta ba sai ya hana su wannan sunan. Amma ya saukar A cikin Alkur'ani ayoyin da suke nuna Allah ya ambace su da suna aliha. Shine malaki cewa wa tasmiyatuha aliha la yutiha haqqal uluhiyya. Ko da an ambace su da suna aliha, wannan baya ba su haƙƙi na ilahantaka. Qala Allah ta'ala fil Lati wal Uzza wa Mana, Ubangiji ya faɗa dangane da Lata da Uzza da Mana, ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allah biha min sultan. In hiya, su waɗannan alloli guda uku ba komai suke ba, illa asma'un, face sunaye ne, sammaitumuha, wanda ku ne kuka sa su, antum wa aba'ukum, ku da mahaifanku, ma anzalallahu biha min sultan, ba Allah ya saukar da hujja akan su ba. Ashe ku ne kuka sa musu suna aliha, amma shi Allah ba shi ne ya saukar da hujja akan a sa musu suna aliha ba. Amma da ya tashi ba da labari sai ya sa musu suna aliha gurgurdan yadda kuka sa musu, amma ba dan sun cancanta a ba su haƙƙi na bauta ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wa qala an Yusuf, Allah ya faɗa yana mai hikaito zance daga Annabi Yusuf, annahu qala li sahibai sijini, ya faɗa wa abokanan nan nasa guda biyu da suke cikin kurkuku, ya ce a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Lafazin arbab jam'i ne na rabb. A arbabun mutafarriquna, shin yanzu rabbobi ko Ubangiji daban-daban, mutafarriquna mabambanta juna, wani ya girma wani, wani ya fi wani, wani a wani garin, wani a wani garin na daban, khairun su ne suka fi alkhairi mutum ya riƙa a matsayin Allah, amillahu alwahid alqahhar, ko kuma Allah kadaitacce ko mai rinjaye? Wato kididdiguwar su ya nuna kasa wasu, dan kamala ce ke sa mutane su yi taron dangi ko kuma nakasa. Nakasa, domin in zai iya daga abu ni kadai ban buƙatar sai na kirawo wani, shi ma in zai iya ɗauka shi kadai ba buƙatar sai ya kirawo ni. Amma ni na nakasashe ne, shi ma nakasashe ne, wancan ma nakasashe ne, sai muka taru don mai wa nakasar mu faci kar a gane ta. To idan alloli suka kididdigu, to wannan ya nuna kasawar. Amma Allah ya zama ɗaya shi ke nuna mai kamala. Don idan aka kididdigu aka zama ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa abin da ya sama, to ra'ayi zai sha bambam wata rana. Wani Allah zai ce a yi ruwa, wani ya ce ba haka za a yi, wani ya ce a gari kaza za a yi, wani ya ce ba can garin za a yi ba, wani ya ce a yi da yawa, wani ya ce a yayyafi. Kaga za a samu saɓani, to sai a samu rikici tsakanin allolin. To amma tunda Allah guda ɗaya ne sai ke sarrafa duniya yadda ya so, dan ba mai sa masa baki, ba wanda sai ce kaza, yana da cikakkiyar irada, yana da cikakkiyar kudura, fa'alun lima yurid, ba abin da ke gagararsa subhanahu wata'ala. Da haka sai ce musu a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar? Alloli mabambanta juna su ne suka fa alkhairi mutum ya allantar da su, ya riƙe su, ya musu bauta, am Allahu al-wahid al-qahhar, ko Allah ɗaya ɗaya wanda yake mai rinjaye akan kowane irin abu, ba abin da ke gagararsa? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha, ba abin da kuke bauta ba Allah ba face sunaye da ku kuka sa musu suna. Ma'ana suna ne amma baya gaskatuwa akan mai suna. Da kuka ce masa ilahu, to ai wannan sunan baya gaskatuwa akan shi. Ina fata an fahimta. Kamar daidai ne da aka cewa wada malam dogo, wannan sunan na gaskatuwa a kansa? Baya gaskatuwa a kanshi, domin ko ba dogon ba ne ba. To haka duk wanda kuka allantar ba Allah ba, ko da kun sa masa suna ilahu, wannan sunan ya zama ba a gare shi, tunda baya da cancanta akan wannan sunan, sunan baya gaskatuwa akan shi, baya da siffofi na mai irin wannan sunan.
ولهذا كانت الرسل عليهم الصلاة والسلام يقولون لأقوامهم: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ولكن أبى ذلك المشركون واتخذوا من دون الله آلهة يعبدونهم مع الله سبحانه وتعالى ويستنصرون بهم ويستغيثون. وقد أبطل الله تعالى اتخاذ المشركين هذه الآلهة ببرهانين عقليين.
Malai ce don haka ne manzanni suka riƙa faɗawa mutanensu, kowane manzo ya ce da mutanensa u'budullah malakum min ilahin ghairu, ku bauta Allah shi kadai, ba ku da wani abin bautar fa ba Allah din ba, abin bautar guda ɗaya ne, ba yadda za a yi kididdigu.
Walakin aba zalika al-mushrikuna wattakhadhu min dunillahi aliha, amma mushrikai suka ki, sai da suka riki wani wanda ba Allah ba a matsayin ilahu. Ya abudunahum ma Allah, suka riƙa bautata musu tare da Allah. Wa yastansiruna bihim, in sun tashi neman taimako sai su ambaci sunayensu. Wa yastaghithun, in sun tashi neman agaji sai su ambaci sunayensu. Ko mutum tuntube zai faɗi sai ya kira sunan ɗaya daga cikin waɗanda ya allantar a matsayin kishiya ga Allah. Malati wa qad abtala Allah ta'ala ittikhadha al-mushrikeena hadhihi al-alihata bi burhanaini aqliyaini. Allah ya rusa yadda mushrikai suka riki waɗannan alloli, ya rusa su ta hanyar dalilai guda biyu na hankali. Dalilai guda biyu na hankali wanda ko ba nassi na shari'a zaka iya rushe ilahantakar duk wani wanda ba Allah ba da waɗannan dalilai guda biyu na hankali. Su ne me?
الأول أنه ليس في هذه الآلهة التي اتخذوها شيء من خصائص الألوهية، فهي مخلوقة لا تخلق ولا تجلب نفعا لآبديها ولا تدفع عنهم ضررا ولا تملك لهم حياة ولا موتا ولا يملكون شيئا من السماوات ولا يشاركون فيه. قال الله تعالى: واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. وقال سبحانه: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإذا كانت هذه حال تلك الآلهة فإن اتخاذها آلهة من أسفه السفه وأبطل الباطل.
Jamil. Dalili na farko daga cikin dalilan hankali, annahu laysa fi hadhihi al-alihati ittakhazuha shay'un min khasa'is al-uluhiyya. Waɗannan alloli da aka allantar, sawa'un Lata da Uzza ga wanda suka allantar da Lata da Uzza, ko Annabi Isa alaihi salam ga wanda suka allantar da shi, ko Annabi Uzair, ko waɗansu waliyai game da waɗanda suka allantar da su, ko aljanu ga wanda suka allantar da aljanu. Waɗannan alloli da aka allantar ba su da wani abu na khasa'is na ilahantaka, wato keɓantattun al'amura na zama ilahu. Ba su da wannan siffofin keɓantattu wanda mai wannan siffar ya cancanta ya zama ilahu. To su ba su da ko ɗaya daga ciki, ba ma duka ba. Na farko fa hiya makhluqa, gaba ɗayan su ababen halitta ne, halittar su aka yi. To wanda aka halicce shi kaga baya da cancantar ya zama ilahu watan wata rana. Matukar mutum ya yarda halittarsa aka yi, to kamar ya yarda ne cewa ba yadda za a yi ya zama abin bauta ta kowace irin fuska. Ya iya samun daraja, ya samu matsayi, amma ba zai taɓa zama abin bauta ba tun da shi kansa halittarsa aka yi. Kenan yana da farko kuma zai yi ƙarshe. La takhluq, ba sa iya halitta domin su halittar su aka yi. Wala tajlibu naf'an li'abidiha, ba sa iya jawo amfani ga masu bautata musu. Wala tadfa'u anhum darara, ba sa iya kawar da cuta game da wanda yake bauta musu. Wala tamliku lahum hayatan, ba sa iya mallaka musu rayuwa, wala mautan ko mutuwa. Wala yamlikuna shay'an min as-samawati wala yusharikuna fihi, ba sa mallakar komai a sama ko a ƙasa, sannan ma ba sa tarayya da Allah wajen mallakar wani abu din a sama ko a ƙasa. Dan a iya cewa gida kaza na wane ne, mallakar su shi kadai. A iya cewa kuma gidan su wane ne, ma'ana su biyu suke mallaka ko su uku, walala sun haɗa kuɗi sun saya ko an mutu an bar musu gado. To su ba sa iya mallaka su kadai, kuma ba sa iya tarayya da Allah wajen mallaka. Qala Allah ta'ala, wannan da abin da yayi faɗa kamar da'awa ce, ga hujjarsa da yasa yayi wannan da'awar. Ubangiji ya ce wattakazu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim naf'an darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Wato su masu shirka sun riƙe alloli da suke wa bauta. Su waɗannan allolin ko la yakhluquna shay'an, ba sa iya halittar wani abu komin kankantarsa. Wa hum yukhlaqun, su din kansa halittar su akai. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an, ba sa iya mallakawa kawunan su cuta ko amfani.
Wala yamlikuna mautan wala hayatan, ba sa iya mallakar mutuwa ko rayuwa, wala nusuran ko farfadowa bayan an mutu, shine annushur, farfadowa bayan an mutu. Wa qala ta'ala qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. Nau'in mallaka guda uku ce. Ko dai mutum ya mallaki abu istiqlalan, mallakarsa ne shi kadai, ko ya mallake shi musharakatan, shi da wani suka yi tarayya suka mallaka. An fahimta ko? Ko ya kasance yana da ta cewa a kansa dan ya taimakawa mai mallakar ya mallaka. Wannan shine nau'ikan mallaka guda uku. Ina ba mu fahimta. Ya zanto littafin nan nawa ne, ba wanda muka hada kuɗi da shi muka saya. Ya zanto ana sayar da shi ₦100, na sa ₦50, Malam Ibrahim ya sa ₦50, muna mallaka mu bi kenan. Wannan nau'in mallakar ya samu mana na farko. Ya zanto na Malam Ibrahim ne, amma ₦100 din da ya amfani da ita ya saya, ni ne na taya shi yayi leburancin da ya samu wannan ₦100 din har ya sai littafin. Har yanzu ina da ta cewa a cikin littafin dan agajin da nake da shi wajen mallakar yadda aka same shi. To sai Allah ya kore dukan wannan nau'in mallakar ga mutane. Ba wani a sama ko a ƙasa, mutum ko aljan, mala'ika ko shehi ko waliyi ko mace ko namiji da yake mallakar wani abu a sama ko a ƙasa shi kaɗai ya zanto nashi. Sannan baya tarayya da Allah wajen mallakar abin, ya zanto shi da Allah suka haɗu suka mallaka. Sannan bai taya Allah ba wajen samar da ƙasa ko samar da sama ko kafa duwatsu ko shata hanyoyin tsakankanin duwatsu ko gudanar da ruwa da tekuna ko fito da tsirrai. Akwai wanda ya ɗaya daga cikin wannan a sama ko a ƙasa? To su ne Allah ya kore a cikin wannan ayar. Idan an kore wannan gaba ɗaya, ya rage kawai ba na ba ne, ba haɗa kuɗi muka yi muka saya ba, ban taya shi ya samu kuɗin da ya saya ba, ya rage in ce a to ai akwai sanayya tsakanina da Ibrahim. Wannan sanayyar za ta sa zai iya mun alfarma idan na ce zan ɗauki littafin nan in karanta, ko idan zan ɗauka in ba Malam Hanafi ya karanta. Malam Hanafi ya san ba littafi na ba ne ba, ba haɗa kuɗi muka yi muka saya ba, ban taimaka Ibrahim ya saya, amma ya san ina da alaƙa da shi. To wannan abin na alaƙar yayi mun alfarma, kaga wannan ganin damar sa ne yayi mun alfarma. To wannan din ma sai Allah ya kore cewa ba wani wanda yake da dama a wajensa ya ce zai yi ceto ko zai yi alfarma sai da izininsa shi Allah ɗin. Shi mutum kawai ya ce na ba wani kaza cikin mallakar Allah bai isa ba, ko ya cewa Allah a ba wani kaza, to shi mutum bai isa yi wannan maganar ba sai in Allah ya ba shi izini cewa saba ki a ba wani kaza. Wannan abin na ƙarshe shine ceto. To ku ba ayar ku gani, Allah ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi, sai da su ud'u allazina za'amtum min dunillah, ku kira waɗanda kuka riya ababen kira ne ba Allah ba, in ku isa ku kira su, mala'iku ne, aljanu ne, salihai ne, ba salihai ba ne, ku kira su. In ma kun kira su din, la yamlikuna misqala zarra, ba sa iya mallakar gwargwadon ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa, fis samawati wala fil ardi, a cikin sama ko a cikin ƙasa. Kaga wannan shine al-mulku istiqlalan, Allah ya kore shi. Sai wanne? Sai na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da wata tarayya da Allah wajen mallakar sama ko ƙasa. A ce su da Allah suke mallakar su biyu ko su uku ko su huɗu, kamfani suka yi, ko wani da jarinsa a ciki. Allah ya kore wannan, sai kuma ya ce wa ma lahu minhum min zahir, cikin su ba mataimaki da ya taimaka Allah wajen samar da sama ko samar da ƙasa ko saukar da ruwa ko fitar da tsirrai, shine zahir. Ya rage na ce to ai wani dan gatan Allah ne, ko ba haka ba, annabi dan gatan Allah ne, ko a ce shehi dan gatan Allah ne, ko wali dan gatan Allah ne. To kar kai musu da shi akan wannan, sai ka ce eh dan gatan Allah ne, amma baya wa Allah katsalanda cikin mulkin sa sai Allah ya bashi izini. Shine abin da Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la, ceto baya amfani a wajensa sai ga wanda ya wa izini, in bai yi izini ba zai ba. Ashe wannan sai ya nuna mulkin Allah Kamulin mulki ne ta kowace irin fuska, ba wanda yake tarayya da shi, ba mai mallakar wani abu a cikin sama ko ƙasa, ba wanda ya taya Allah ya mallaka, ba mai tarayya da Allah cikin mallaka, ko ba wanda ya ce ayi kaza sai in Allah ba shi izini ya ce ayi. Ko annabi ko mala'ika ko wali ko waye bai isa ya ce to ba sai da izinin Allah. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Shine nan wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Wa kam min malakin fis samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ba wani mala'ika da zai ceto, ba wani mai yin ceto sai bayan Allah ya izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. An gane wannan ko? To wala tanbu shafa'atu indahu illa liman azana lahu. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Ayushrikuna, su masu shirka sa riƙa taranya ma la yakhluqu shay'an, abin da baya iya halitta komai, su taranya shi da Allah, su sa shi kishiya ga Allah. Wa hum yukhlaqun, alhali su ne ma ake halitta. Duk wanda zaka roke shi fa to ka sa kishiya ga Allah, to shi baya iya halitta wani abu, shi kansa halittarsa akai, to dan me zaka sa shi zanto kishiya? Ina fata an fahimta. Yanzu misali, ko kai a matsayinka na dan adam dan shekara 35, kana gafin ƙarfinka, Allah ya baka lafiyayyun gaɓo, ya wadata ka da wadatacciyar lafiya, sai ga wani ɗan adam ɗan irinka mai shekaru irin naka, matakin arziki irin naka, ya kamata inda akwai wanda zai tarayya da kai a duniya ko ya zama kishiyarka shine wannan. To amma kash sai zanto baya ji, baya gani, kaga kenan baya da ido, sannan baya gani, baya ji, sannan baya da yatsu, kuturu ne, sannan kuma gurgu ne, sannan kuma jahili ne, bai karatu ba. Sai wani ya ce da kai da wannan duk ɗaya kuke, ya zage ka ko ya yabe ka? Kar ka manta fa shi dan adam ne, wanda kai ma dan adam ne, ka kun yi tarayya wajen dan adantaka. Kar ka manta kun yi tarayyar shekaru, kar ka manta kun yi tarayya ta matakin tattalin arziki, kila kun yi tarayya ta jinsi ɗaya, launin fata, kila yaran ku ɗaya, kila a gari ɗaya, unguwa ɗaya aka haife ku. Amma da aka samu waɗansu bambance-bambance nan, yana da waɗansu siffofi na nakasa wanda kai baka da su, sai ka yadda a haɗa ka da shi. To yaya za a yi ka ɗauki wanda naqisun min jami'il wujuhi ka haɗa shi da kamilun min jami'il wujuhi? Domin duk wanda ba Allah ba naqis ne min jami'il wujuh, shi kuma Allah ta'ala kamil ne min jami'il wujuh. To ta yaya za ka haɗa su? Ka ce abin da za ka roƙa a wajen nan ka iya roƙa a wajen wannan, abin da ake wa wannan a iya wa wannan. Yanzu wannan ya zama mutum yaban Allah ya ko kushe Allah ya? Kushe Allah ya. Domin lokacin da ka haɗa Allah da wani nakasashe, ko dai ka dawo da Allah matakin wannan, ka kaskantar da Ubangiji, ko kuma ka ɗauki wannan ka tuntuɗa shi ya kai matsayin Allah. A cikin wanne ne ba mummuna ba, wanne ne mai kyau a ciki? Ba mai kyau a ciki. To wannan shine munin shirka. Domin duk wanda ka roƙa, ka tashi addu'a ka roƙe shi arziki, ka neme shi buƙata, ka nemi wani abu wanda ba a nema a wajen kowa sai Allah, ma'ana ka ce shi da Allah ɗaya suke. A nan ko dai ka ɗaga martaba shi ka kai shi da Allah, ko kuma ka dawo da Allah ƙasar shi. Shine abin da kai. Wannan shine yasa Allah baya gafarta shirka idan an yi ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To idan sun ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, wai abin da yasa muke bauta musu don su kusanta mu da Allah, to shi Allah ne ya ce ku biyo ta kansu ku zo wajena, ko su ne suka zaɓi su haka da son zuciyarsu? To ka gani abin da za a tambaye. Idan sun ce mun yadda ba su da komai, Allah ne mai komai, amma mun roƙe su don su kusanta mu da Allah, sai a ce to shi Allah ne ya ce ku roƙe su don su kawo ku, ko ku ne kuka zaɓi ku yi haka? Ina inda Allah ya faɗa haka? Shi Allah ya ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kuma ya ce ud'uni astajib lakum. Bai ce ba ud'u fulanan liyad'uni fa astajib lakum, bai ce ba haka. Ku kira wani, shi wani ya kira ni in ansa muku, sai ku kiraye ni ku, ni kuma in ansa. To Kaga me ya kawo kuma ka sa wani a tsakiya? Kaga babu wata hujja ta sa wani a tsakiya, ko waye wannan. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun. Wa la yastati'una lahum nasran, ba za su iya samun ikon taimaka musu ba, wala anfusahum yansurun, ko kawunan su ma ba za su iya taimakawa ba. Domin kowaye daga cikin halittan Allah shi kanshi baya iya taimaka kansa sai Allah ya taimake shi, to ina kuma zai iya taimaka maka? Shi kanshi baya iya biyan buƙatar kansa sai Allah ya biya masa tasa buƙatar, to ina kuma zai biya taka? An fahimta ko? Wa idza kanat hadhihi halu tilka al-aliha, idan wannan shine halin waɗannan alloli da ake bautata ma, waɗancan alloli da ake bautata ma, fa inna ittikhadhaha alihatan min asfahi safahi wa abtal al-batil. Ashe wannan ya nuna rukunsa a matsayin alloli, rikarsu a matsayin alloli yana daga cikin mafi wautar wauta, mafi batan bata, batan da yafi kowanne yake. Tunda ka gane cewa su gajiyayyu ne, ka gane cewa Allah ne mai mallakar komai, su ba sa mallaka ta kowace irin fuska, ka gane cewa su ba sa iya halitta, su ma halittar su aka yi, kuma tare da haka sai ka riƙe su a matsayin alloli. To ai sun rasa ɗaya daga cikin muhimman siffofi na cancantar mutum ya zama Allah ko ya zama abin bauta, shine ya zanto yana iya yin halitta. Duk wanda baya iya yin halitta to bai cancanta ya zama Allah ba. To wannan kaga dalili ne na hankali, domin wanda baya da shi shi ma ba zai iya baro faki da shay'i la yu'tihi. Na'am. Sai dalili na biyu.
والثاني أن هؤلاء المشركين كانوا يقرون بأن الله تعالى وحده الرب الخالق الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه، وهذا يستلزم أن يوحدوه بالألوهية كما وحدوه بالربوبية، كما قال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وقال سبحانه: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقال عز وجل: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله، فقل أفلا تتقون، فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Jamil. Dalili na biyu cikin dalilan hankali, anna haula al mushrikina kanu yuqirruna bi anna Allah ta'ala wahdahu ar-rabb al-khaliq alladhi bi yadihi malakutu kulli shay. Waɗannan mushrikai da kansu sun kasance suna tabbatar da cewa Allah kadai shine ar-rabbu, mahalicci mai kuma kulawa da halitta, shine ar-rabbu, sannan shine al-khaliq alladhi bi yadihi malakutu kulli shay, wanda mulkin komai a hannunsa yake. Sun san haka dan mun karanta da zuwa la in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Shi ke ba da tsaro amma ba ya sa ba wani tsaro ba in ya nufi shi da azaba. Wa hadha yastalzimu an yuwahhiduhu bil uluhiyya. Idan kuwa har sun yadda shi kadai ne mahalicci, to ya zama wajibi su yi kadai tashi da ibada, domin yadda ka shi kadai ke yin halitta to na haifar maka da ka yadda kuma shi kadai za a bautawa. Inda mai halittar biyu ne to bautar ma sai aiwa mutum biyu. Idza ta'addada al-khaliq idan ta'addada al-ma'bud, wa idza tawahhada al-khaliq tawahhada al-ma'bud. Ka'ida ce idan dai har mai halitta din ya zama ɗaya biyu uku huɗu, to wanda za a yi wa bauta ma ya iya zama ɗaya biyu uku huɗu. Amma idan wanda za a yi wa mai halitta din ya zama ɗaya ɗaya ne, to ya kamata abin bautar ma ya zama ɗaya ɗaya ne. Shi kaɗai ke yin halitta, to kuma shi kaɗai za a yi wa bauta. Kama wahaduhu bi rububiyya, ya kamata da su kaɗaita shi wajen bauta irin yadda suka kaɗaita shi ta hanyar yardar cewa shi kaɗai ne rabu. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Anan Allah ya ce ubudu rabbakum, ku bauta ma ubangijin.
Kamar mai tambaya ya ce wani ne Ubangiji, sai ce allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku shi kadai, wallazina min qablikum, ya kuma halicci waɗanda suke kafin ku. Ku bauta masa din shi, la'allakum tattaqun, dan ku zamanto masu taqawa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku kasa ta zanto shimfidaddiya, was sama'a bina'an, ya sanya muku sama ta zamanto gini, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar da dangin kayan marmari ko dangin 'ya'yan itace, rizqan lakum, dan su zama arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya ma Allah kishiya alhalin kun sani. Anan Allah ya faɗi khasa'is na al-ma'bud. Ba yanda za a yi abu ya zama abin bauta sai in yana da wannan khasa'is. Na farko al-khalq, allazi khalaqakum wallazina min qablikum. Na biyu wato tahwil al-ard ila al-firash, bayan ya halarci ƙasa sai ya mayar da ita ta zanto kamar shimfiɗa. Da farko da ba shimfiɗa ɗin take ba, an gane ko? Sannan kuma bina'u sama, mayar da sama ta zanto kamar gini, bayan da farko da aka halicci ta ba haka take ba. Sannan kuma abu na huɗu, inzalul ma'i minas sama, wato saukar da ruwa daga sama. Sannan kuma abu na biyar, imbatun nabatat, fitar da tsirrai daga cikin ƙasa. Duk waɗannan khasa'is ne na me? Na al-ma'bud. Wanda duk za a daga hannu a roƙa, wanda duk za a rantse da sunansa, to ya kamata yana iya yin waɗannan ababan. Yana iya saukar da ruwa daga sama, yana iya fitar da tsirrai, yana iya halitta a yau idan ya ga dama. In ko baya iya yin wannan, to bai cancanta bai zama ilahu. Da ku sai ce fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah kishiya wajen bauta, wa antum ta'lamuna annahu al-wahid fil khalq, bayan kun san shi kadai ne wajen halitta, to ya za ku sa masa kishiya wajen bauta kuma? Ashe ya kamata yadda kuka yadda shi kadai yake wajen halitta, kuma ku yadda shi kadai yake wajen zama abin bauta. Allah ce wal in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah fa anna yufakun. Inda za a tambaye su wa halicce su, za su ce Allah ne. Allah ce to ta yaya ake kautar da su daga tafarkin gaskiya a zo a yi musu ƙarya su yadda? Wa qala azza wa jalla qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr. Ka tambaye su waye yake arzuta ku daga sama kuma ya arzuta ku daga ƙasa. Arzikin sama misali kamar ruwan sama, arzikin ƙasa kamar tsirrai da ake fitarwa da kuma ma'adanai da Allah ya ajiye cikin ƙarƙashin ƙasa. Waye ya muku wancan, waye ya muku wannan? Amman yamliku sam'a wal absar, waye ke mallakar ji, waye ke mallakar gani? Dan ido daban gani daban, kunne daban gani daban. Ga mutum na da kunne amma baya ji, ga mutum na da ƙwayar ido har yana juya ta har ya kyauta ido amma ko baya gani. To wa ke mallakar ji da gani? Wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy, wa ke da ikon fitar da rayayye daga cikin matacce ko matacce daga cikin rayayye? Wa man yudabbiru al-amr, wa ke gudanar da lamari, ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai, ya kawo dare, ya kawo rana, ya canza yanayi daga zafi zuwa sanyi, daga damana zuwa rani. Wani lokacin iska ta tsaya cik, wani lokacin guguwa ta taso, wani lokacin daga gabas, wani lokacin daga yamma. Wa yake canza wannan? Allah madaukakin sarki shine wa man yudabbiru al-amr. Fa sayaquluna Allah, za su ce da kai ai Allah ne ke wannan. Fa qul, sai ka ce to afala tattaqun, ashe ba za ku tsorace shi ba ku daina sa masa kishiya tunda kun yarda shi kadai wancan. Fa zalikum Allahu rabbukum al-haq, wancan din da aka ba ku siffofinsa shine Allah ubangijin gaskiya. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, me ke biyo bayan gaskiya in ba bata ba? Ai ba abin da ke biyo bayan gaskiya sai bata. Fa anna tusrafun, dan me mutane ake kautar da su daga tafarki na gaskiya ko tafarkin shari'a? Kaga waɗannan dalilai guda biyu na hankali duk suna nuna cewa wanda ba Allah ba ya da cancanta ya zama abin bauta ta kowace irin fuska. Ba za a roƙe shi komai ba, ba za a roƙe shi wani abu ba, za a roƙi Allah ne kai tsaye. To sai na huɗu.
الرابع الإيمان بأسمائه وصفاته، أي إثبات ما أثبته الله لنفسه في كتابه أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات على الوجه اللائق به من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل.
قال الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال: وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وقال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Abu na huɗu daga cikin abin da imani da Allah ya kunsa shine imani da sunayensa da sifofinsa. Na ɗaya da na biyu da na uku mun gama da su. Na ɗaya shine al-imanu bi wujudihi, cewa akwai shi, mun yi sharhi kamar yadda muka yi da rana. Sannan al-imanu bi rububiyyatihi, mun yi sharhi mun kammala. Al-imanu bi uluhiyyatihi shi muka kare yanzu. Na huɗu shine al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, imani da sunayensa da sifofinsa. Me wannan ke nufi? Ai isbatu ma asbatahu Allah li nafsihi fi kitabihi aw sunnati rasulih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa cikin littafinsa ko cikin sunnar annabinsa na sunaye da siffofi Allah wajhi la'iqi bihi, ta hanyar da ta dace da Allah ɗin, min gairi tahrifin, ba tare da canja karkatar da ma'ana ba, wala ta'atilin, ba tare da kore ma'ana ba, wala takayifin, ba tare da bayanin ma'anar ba, wala tamthilin, ba tare da kamanta Allah da wani ba. Waɗannan ababai guda huɗu, at-tahrif, lafazin tahrif na nufin canja abu. Allah ya ce kaza ka ce ba haka yake nufi. An gane ku? La akhadna minhu bil yamin, sai wani ce ai ba al yamin ba ake nufi, al quwwa ake nufi. Kaga canja wani ke. Yadullahi fawqa aydihim, sai fassara yadullahi a nan gurin da qudratullahi. An gane ko? Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha, sai ce yadahu bi ma'ana ni'matahu, wato ni'imominsa, ko ya ce qudratahu, kudurorinsa guda biyu. Kaga nan ya canza yadda da me? Wannan shine ainu tahrif, canja abu kawai ya ce ba haka ake nufi ba. Ta'atil shine korewa. Wannan mazhabin bai zo mana ba nan gurin cikin ikon Allah, sai dai ta waɗansu kafofin waɗansu littattafai daban. Wato ta'atil shine kore sifar. Wannan mazhabi ne na mu'tazilawa, wanda su suna ganin Allah yana da suna amma bai da sifa. Sun yadda Ar-Rahman suna ne na Allah, Ar-Rahim suna ne na Allah, amma idan ka ce Ar-Rahman ma'anarsa mai rahama, sai su ce a'a, Ar-Rahman kawai suna ne, daidai da za a ce maka Zaidu ka waiwayo, ko a ce Ibrahim ka waiwayo, amma ba wata ma'ana da aka hararo wajen naɗa maka sunan. To shi ma Ubangiji ta'ala haka ya raɗa kansa sunaye ba tare da izina da wata ma'ana ba. To wannan shine ta'atil, korewa Allah sifofi, domin ya yarda da suna bai tabbatar da sifa ba. Ta'atil kenan. Takyif wato shine bayanin siffantuwar Allah da sifar, shine takyif. Idan aka ce hannun Allah sai ka yi bayanin sa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, to wannan takyif kenan. Allah ya tabbatar wa kansa hannu, amma bai wani bayanin ga yaya hannun yake ba, sai dai mai yadda da shi a jumlace. In mutum bai ya tambaye mu ce mu sani ba, Allah ya tabbatar mun tabbatar, amma ba namu ba ne mu tsaya mu yi bayanin yadda yake, tunda bai yi bayani ba shi da kansa. Amin yi gama da tahrif. Tamthil, abin da ake kira tamthil shine kamanta Allah da wani, kamar wani ya ce Allah na da hannu irin nawa. Subhanallah, wato kamanta Allah da wani kenan. Allah ko ya ce laysa kamithlihi shay, ba abin da ya kama da shi. Da aka ce Allah yana ji sai ka ɗauka ji irin naka, aka ce yana ganin sai ka ɗauka ganin irin naka. To wannan shine kamanta Allah da wani, wannan bai halatta ba. Dole ka yadda yana ji yana gani, amma ji da gani din ba irin naka ba, ba irin na kowa ba, dan Allah bai kama da kowa ba, kowa bai kama da shi ba. Kamanta shi da wani to ya zama halaka kenan. Ina ba mu fahimta. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar da sunayen Allah da sifofinsa ba tare da taharifi ba, ba sa kautar da ma'anar ko su jirkita ta, wala ta'tilan ba tare da kore ta ba, wala takyifin ba tare da yin bayanin yadda siffantuwar Allah da ita ba, wala tamsilin ba tare da kamanta Allah da wani ba. Dan Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Allah na da sunaye kyawawa ku roke shi da su. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi, ku ƙyale waɗanda wato suke yin ilhadi cikin sunayen Allah. Abinda ake nufi da ilhadi kauce ma gaskiya.
Wato daga allahadu ne, shine abin da yake a gefe ba a saiti ba. Akan ce lahada yalhadu, akan ce alhada yulhidu. Wato fi'ilin yana ɗaukan siga biyu, ko kace lahada yalhadu lahdan, ko alhada yulhidu ilhadan. Da haka qira'a biyu ta zo a wannan aya din. A wata qira'ar wazarul ladzina yalhaduna fi asma'ihi, a wata qira'ar wazarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Ina fata an fahimta. Ku ƙyale waɗanda suke kaucewa gaskiya cikin sunayen Allah. Lafazin cewa ku ƙyale su ma'ana razanasuwa ne da firgitarsuwa. Kamar wani na yin laifi, aka zo aka ce wane yayi kaza, kai kuma kana da iko da wani, kuce ku rabu da shi, ni da shi. To kamar haka ne, ma'ana ku rabu da su, sakamako na nan yana jiran su. Shine wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Dan ka gane haka din sai cikon ayar ya ce sai juzauna ma kanu ya'malun, za a yi musu sakamakon irin abin da suke aikatawa. To yana daga cikin ilhadi fi asma'illahi ta'ala ka kudurce cewa wato a cikin sunayen Allah da sifofinsa ka kudurce cewa Allah yayi kama da wani. At-tamthil ilhadi ne, haka at-takyif ma ilhadi ne, haka at-ta'til da at-tahrif dukkan wannan ilhadi ne, kaucewa gaskiya ne. Abin da yake daidai shine tabbatarwa bila tahrifin wala ta'til wa bila takyifin wala tamthil. An fahimta ko? Ko kuma ka raba, ka ce isbatun bila takyifin wala tamthil, sannan kuma nafyun bila ta'tilin wala tahrif. Dan akwai siffofi da Allah ya tabbatarwa kansa, akwai kuma waɗanda ya korewa kansa. Abin da ya tabbatarwa kansa, ya tabbatarwa kansa rahama, wa rabbukal ghafuru dhur rahma, shine kuma ar-rahman, shine ar-rahim, shine as-sami'ul basir, duk wannan tabbatarwa ne. Amma akwai abin da korewa kansa yi, kamar ya korewa kansa zalunci, la yazlimu rabbuka ahada, inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun, la yadhillu rabbi wa la yansa. Idan nafa an nafsihi an-nisyan wa ad-dalal, la yadhillu rabbi wa la yansa, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Abin da ya korewa kansa suna ake kira sifatun salbiyya, abin da ya tabbatar kansa suna ake kira sifatun ijabiyya ko subutiyya. Subutiyya abin da ya tabbatar kansa, salbiya abin da ya korewa kansa. To wajen tabbatarwa a nan ne kamanceceniya take zuwa ko bayanin sifa. To salaf za su tabbatar ba tare da bayanin kamanceceniya ba, ba tare da bayanin sifar ba. Za su ce Allah yana ji wanda ya dace da shi, yana gani ganin da ya dace da shi. Ina ba za mu fahimta. Rayayye ne rayuwar da ta dace da kamalarsa, yana da hannu, hannun da ya dace da shi, yana da kaza, da abin da Allah ya tabbatar kansa za su tabbatar gwargwadon yadda ya dace da Allah ne, ba tare da sun ce yana ji irin nawa ne, yana gani irin nawa ne, dan sun yi tamsil kenan. Allah kuwa yake laysa kamithlihi shay. Sannan ba tare da bayanin yana da hannu, siffar hannun shine kaza da kaza da kaza, to ta kayyifi kenan. Salaf ko ba su haka. An fahimta ko? Yana ji, jinsa shine kaza daidai gejin kaza, yana iya jiyo abu kaza in ya kai nisan kaza, wannan takayyifi kenan. Allah ko baya haka, bai bayanin haka ba. Da haka isbatun bila takyifin wala tamthil. To sai zanto sai kuma ɗaya gefen nafiyun bila ta'tilin wala tahrif, korewa abin da Allah ya korewa kansa, ba kore komai da komai ba. Dan kore komai da komai ya zama mai fahimta da dangin abin da ya korewa kansu. To su kuma sai zo su kore masa komai da komai ma gaba ɗaya, su kore abin da ya kore din, su kore abin da ya tabbatar. To kaga mazhabin salaf ya zama mazhabi na me? Na tsaka tsakiya. Dan su yan bid'a ko dai zanto sun kore korewa ta gaba ɗaya, ko su tabbatar da sifa amma su kamanta siffar Allah din da ta bayi, kaga kowanne kuskure ne. Salaf sai suka tsaya a ka'idar tsakiya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Sai suka zanto abin da ya korewa kansa su kore masa, abin da ya tabbatar kansa su tabbatar masa. In suka tashi korewa ba sa kore komai da komai sai wanda ya korewa kansa. In suka tashi tabbatarwa sai su tabbatar da abin, amma su ce gurgurdan yadda ya dace da kamalarsa. Mu mu san yadda abin yake ba, gurgurdan yadda ya dace da kamalarsa, ba sa kamanta shi. To wannan shine tafarki na Ahlus sunna wal jama'a a babul asma'i was sifat. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya ce walahul masalul a'la fis samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Allah shi yake da siffa mafi ɗaukaka. Al-masal a nan ana nufin al-wasfu. Allah ta'ala ne wanda yake da al-wasful a'la, siffa mafi ɗaukaka.
To tunda ko siffarsa mafi ɗaukaka ce, ashe ba ta kamar ta kowa kenan, domin in ta yi kamar ta wani tayo kasa kenan. Ya aka ce hannunsa irin nawa ne ko jinsa irin nawa ne, to ai hannun wane yana da iyaka, jin wane yana da iyaka, ganin wane yana da iyaka. Amma jin Allah da ganin Allah ko tunda maɗaukaki ne baya da iyaka, shi kadai ya san yadda siffarsa take a wajensa. Shine walahul masalul a'la fis samawati wal ard, shine wanda yake da siffa mafi ɗaukaka a cikin sammai ko a ƙasa, ba mai ɗaukaka irin tashi. Wa huwa al-aziz al-hakim, shine kuma al-aziz kuma shine al-hakim. Wa qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce ba abin da yake kama da shi, shine as-sami'u kuma shine al-basir. Na'am.
وقد ضل في هذا الأمر طائفتان، إحداهما المعطلة الذين أنكروا الأسماء والصفات أو بعضها، زائمين أن إثباتها لله يستلزم التشبيه، أي تشبيه الله تعالى بخلقه، وهذا الزعم باطل لوجوه منها. الأول أنه يستلزم لوازم باطلة كالتناقض في كلام الله تعالى سبحانه، وذلك أن الله تعالى أثبت لنفسه الأسماء والصفات ونفى أن يكون كمثله شيء، ولو كان إثباتها يستلزم التشبيه لزم التناقض في كلام الله وتكذيب بعضه بعضا.
Na'am. Mai yake cewa wa qad dalla fi hadha al-amr ta'ifatan. A wannan babu da al-asma wa sifat an samu kungiyoyi guda biyu da suka bata. Ihdahuma, ɗaya daga cikin su su ne al-mu'attila, haka malamai ke kiransu, wato mu'tazila da jahamiyya kenan. Suna ake kira al-mu'attila, masu korewa Allah sifofinsa ko waɗansu ma hadda sunaye. Allazina ankaru al-asma wa sifat, wanda suka yi inkarin sunayen da sifofi gaba ɗaya, aw ba'daha, ko wani sashi na sunaye ko wani sashi na sifofi. Za'imina anna isbataha lillah, wasu suna riya cewa idan muka tabbatar ma Allah sifa, muka ce yana ji, yana gani, yana jin kai, yana da rahama, yana da kaza, yana da kaza, to ai yastalzimu tashbiha, kamar mun kamanta shi da wani kenan. In mun ce yana ji, mun kamanta shi da dan adam, domin dan adam ma yana ji. In mun ce yana gani, mun kamanta shi da dan adam, dan adam ma yana gani. Saboda haka mu ce baya ji baya gani dan kare ya kamar dan adam. Kaga wannan ai ganganci ne. An fahimta ku? Ai tashbihu Allah ta'ala bi khalqihi, wasu suna ganin an kamanta Allah da halittarsa kenan. Wa hadha za'amu batil. Malati wan riya irin wannan tunanin kan batacce ne, liwujuhin, saboda ta hanyoyi daban-daban. Min ha ɗaya daga cikin su annahu yastalzimu lawazim batila. In kuka ce kar a tabbatar ma Allah da suna ko sifa, to wannan zai haifar da waɗansu ma'anoni waɗanda suke marasa kyau. Ka tanaqud fi kalamillahi subhanahu wata'ala, daga cikin ma'ana marasa kyau da za su haifu, wato yiwuwar warware juna tsakanin zancen Ubangiji. Zanto Allah ya gina abu a nan, a can kuma ya warware shi. An gane ku? Wa zalika anna Allah ta'ala athbata li nafsihi al-asma. Allah da kansa ya tabbatar da suna wa sifat, ya tabbatar da kansa sifa. Wa nafa an yakuna kamithlihi shay, ya kore cewa ba abin da zai kama da shi. Walau kana isbatuha yastalzimu tashbiha, inda tabbatar masa da sifa na nuna to yayi kamanceceniya da waɗansu halittu, lazima tanaqud fi kalamillah, to da sai mu ce Allah ya yi tufka da walwala. Nan ya ce laysa kamithlihi shay, nan kuma ya zo tabbatarwa kansa, kuma kun ce tabbatarwa na nuna kamanceceniya, to dan me zai tabbatarwa kansa kuma ya zo ya kore ya ce ba za a yi kama da shi ba? Da sai a tuhumci zancen Allah da wannan, kuma zancen Allah ba zai taɓa yin tanaqudi ba. Walau kana min inda ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Wa takzibu ba'dihi ba'dan, da zancen Allah sashin sa ya kare sashi, wanda ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Na biyu,
الثاني أنه لا يلزم من اتفاق الشيئين في اسم أو صفة أن يكونا متماثلين، فأنت ترى الشخصين يتفقان في أن كل منهما إنسان سميع بصير متكلم، ولا يلزم من ذلك أن يتماثلا في المعاني الإنسانية والسمع والبصر والكلام. وترى الحيوانات لها أيد وأرجل وأعين، ولا يلزم من اتفاقها هذا أن تكون أيديها وأرجلها وأعينها متماثلة. فإذا ظهر التباين بين المخلوقات فيما تتفق فيه من أسماء أو صفات فالتباين بين الخالق والمخلوق أبين وأعظم.
Da zana buga wani misali makamancin wannan, kila in mun karanta yanzu za ku fahimta. Mutum biyu za ka samu kowanne mutum ne, shekarunsu ɗaya kaza kaza, amma na nuna dole sun yi kamanceceniya ta komai. To ta yaya kuma za a ce da Allah da halitta kuma su yi kama? Ba zai yi. Kawai dan sunan mutum ya haɗa, wannan mutum ne, wannan mutum ne, wannan sunansa Ibrahim, wancan sunansa Ibrahim, wanda ya nuna su yi tarayya cikin dukkan sifofi? Ba zai yi ba. To ta yaya dan Allah ya ce shi mai ji ne kuma ya tabbatar dan adam mai ji ne, sai mu ɗauka jin Allah da jin ɗan adam ɗin kuma lalle ne zama daidai wa daida, ganin Allah da ganin ɗan adam lalle zama daidai wa daida? A hankali ba zai karɓi wannan. Ina ba ta fahimta. Shi ne ke cewa annahu la yazu min ittifaqi shay'aini, ba lalle ba ne ba dan abu guda biyu sun yi ittifaqi fismin aw sifatin, a suna ko sifa, an yakuna mutamassilaini, kuma ya zanto sun zama masu kamanceceniya da juna ta kowace fuska. Kawai dan suna ya hada su ko wata sifa ɗaya ta hada su, wannan dan makaranta, wannan dan makaranta, kaga sifa ɗaya ta hada su, to dole ne kuma su yi kamata kowace fuska dan wannan dan makaranta ne, wannan dan makaranta ne. Fa anta tara shakhsaini yattafiqani fi anna kullam minhuma insanun sami'un basirun mutakallim. Ya iya wa kaga mutane guda biyu sun yi tarayya cikin kowannensu mutum ne mai ji, mai gani, mai zance. Wannan mutum mai ji, mai gani, mai zance, wancan ma mutum mai gani, mai zance. Kaga sun yi tarayya cikin mai al-insaniya, as-sam, al-basar, al-kalam, cikin ababe guda huɗu. To wannan nan kuma dole sun yi kama cikin komai tunda sun yi tarayya cikin ababe guda huɗu. Wala yalzamu min zalika an yatamasala fil ma'ani al-insaniyya. Wannan baya nuna kuma lalle ne su yi daidai wa daida a cikin ma'anoni na mutuntaka na dan adam. Wasami wal Basri wal kalami baya nuna ma lalle ne jin nasu ya zanto daidai yake, matakin ganin ma daidai ne ko matakin zancen ma daidai ne. Wannan na zance, wannan na zance, kowa sunan shi mai zance, amma ɗayan ya fi ɗayan fasaha. Abin da ɗayan zai faɗa cikin minti 5 a gane, ɗayan sai ya minti 30 kuma ba a gane me yake so ce ba. Ka ji mutane sa tambaya wanda yake so ce ne, wallahi ni ma dai ban gane ba har yanzu. Tare cewa wannan mutum ne, wannan mutum ne, kuma kowa zance ya siffar zance ta haɗa su. Abin nufi in mutum da mutum siffan ɗan adam ta haɗa su, siffa ta waɗansu khasa'is insaniya ta haɗa su, amma kuma sun sha bamban da juna. Walillahi al-masalul a'la. Dan suna na wata sifa ta Allah ya yi daidai da suna na wata sifa ta halitta, kuma a ce lalle ne wannan halitta ta yi daidai da Allah, ba zai yi ba. Yace wa taral hayawanat, zaka iya ganin dabbobi laha aidin wa arjul, ga su da hannaye da kafafu, wa ayun da idanu, wala yalzamu min ittifaqiha hadha an takuna aydiha wa arjuluha wa ayunuha mutawasilat. Dan kawai sun yi tarayya wajen wannan na da hannu da kafa da ido, wannan ma haka, baya nuna cewa lalle ne da hannu da ido din da kafa ya zanto daidai wa daidai take da juna. Mai yawa kafar wancan ta fita wacce, hannun wancan ya fi na wancan, idon wannan ya fi na wannan. Ina fata an fahimta. Siffa ke suna kawai baya nuna cewa sai sun yi tarayya cikin komai. Sai ce fa iza zahara tabayun bainal makhluqat, idan bambanci ya bayyana a fili, shine at-tabayun, bambanci ya bayyana a fili bainal makhluqat, tsakankanin ababan halitta kansu, fi ma tattafiqu fihi min asma'in aw sifatin, cikin abin da sa iya tarayya da juna a kansa na sunaye ko sifa. Fattabayunu bainal khaliq wal makhluqi abyan wa a'zam. Ashe kenan bambanci tsakanin halitta da kuma mai yin halitta shine mafi girma, shine mafi bayyana. A samu bambanci tsakaninmu da Allah, tunda mutum da mutum ma akwai bambanci, to ina kuma mutum da mahalicci Allah, ai mun babu aula. Wato dai ɗin nan gurin yana raddi ne ga mu'tazilawa da awar ku cewa in mun tabbatarwa Allah ji da gani to mun kamanta shi da halitta ce, shi kuma yana so ce a'a, tabbatarwa Allah ji da gani baya nuna kamanta shi ne su da halitta, domin tabbatarwa halitta da halitta ji da gani ma baya nuna kamanta shi ne su da juna. To ina da kuma dan an tabbatarwa Allah ji gani an tabbatarwa halitta kuma sai a ɗauka na Allah din da halitta din ne. Dan mai halitta da halitta suka sha bamban, amma kuma da halitta da mahalicci kuma ba za su sha bamban ba. Ina jin wannan a fili yake a hankali, kawai dai uslubin ne da yake akwai uslubi na dai ilmul kalam haka yalzamu yala yalzamu, wanda ba uslubi ne na larabci sosai na yin ilmul kalam ne, amma tunda ilimin tauhidi ya tasirantu da shi, shi yasa malamai suke ɗaukar shi suna magana da shi. Na'am.
الطائفة الثانية المشبهة الذين أثبتوا الأسماء والصفات مع تشبيه الله تعالى بخلقه زاعمين أن هذا مقتضى دلالة النصوص، لأن الله تعالى يخاطب العباد بما يفهمون، وهذا الزعم باطل لوجوه منها. الأول أن مشابهة الله تعالى لخلقه أمر باطل يبطله العقل والشرع، ولا يمكن أن يكون مقتضى نصوص الكتاب والسنة أمرا باطلا. الثاني أن الله تعالى خاطب العباد بما يفهمون من حيث أصل المعنى، أما الحقيقة والكنه الذي عليه ذلك المعنى فهو مما استأثر الله تعالى بعلمه فيما يتعلق بذاته وصفاته. فإذا أثبت الله لنفسه أنه سميع فإن السمع معلوم من حيث أصل المعنى، وهو إدراك الأصوات، لكن حقيقة ذلك بالنسبة إلى سمع الله تعالى غير معلومة، لأن حقيقة السمع تتباين حتى في المخلوقات، فالتباين فيها بين الخالق والمخلوق أبين وأعظم.
جميل.
وإذا أخبر الله تعالى عن نفسه.
Bari haka magani. At-ta'ifatu thaniya, ƙungiya ta biyu daga cikin ƙungiyoyin da suka bata a babul asma'i wa sifat bayan mu'attila da muka ga bayani da raddi akan su, sai al-mushabbiha. Su wane ne al-mushabbiha? Allazina asbatu al-asma'a wa sifat. Su suka ce a'a, mu ba za mu kore suna da sifa ba, mun tabbatar da suna da sifa. Amma ina barna take? Ma'a tashbihillahi ta'ala bi khalqihi. Sai suka kamanta Allah da wannan sa. Idan suka ce yana ji, sai su ce kaman jin wane, yana gani kamar ganin wane. To kaga wannan tashbihi kenan, al-mushabbiha. An gane ko? Za'imina anna hadha muqtada dalatin nusus. Su suna riya cewa duk inda kaga an tabbatar da ji to haka ake nufi, ji irin nawa ne, gani irin nawa ne. Duk inda kaga an tabbatar da sifa haka ake nufi, haka suka riya. Li'anna Allah ta'ala yukhatibu al-ibada bima yafhamun. Suka ce ya Allah na mana magana da abin da muke ganewa ne. In muka ce ji ba irin naka ba irin na wani ba, to wani ji kenan wanda ba za mu gane shi ba. To wannan ya ci karo da cewa Allah ya yi wa mutane bayani da abin da suke ji ko suke ganewa. Ya kamata in dai za a yi mana bayani da abin da muke ganewa, to ya zanto duk abin da aka faɗa mun san shi gaba ɗayan shi. Su kuma kaji bid'a su kenan. Malaka wa hadha za'amu batilun li wujuhin. Wannan za'am rusashe ne ta hanyoyi daban-daban. Na farko, anna mushabahata Allah ta'ala li khalqihi amrun batil. Cewa Allah ya kamance shi ne da halittarsa, wannan aqida ce ɓatacciyar rusasshiya. A nan gurin me kace? Sai kace ko ya batuluhu ko menene? Me kace?
يبطله.
Yanzu kan yara kenan. Yubtiluhu al-aqlu wa shar'u, yubtiluhu al-aqlu wa shar'u. Jamil jiddan da kai idrakin haka da gaggawa. Ma'ana hankali da shari'a duk sun rusa wannan abu, domin daga abtala yubtilu ne. Ismul fa'il ɗinsa al-mubtil, wa khasara hunalika al-mubtilun cikin suratu wane ne? Wala yumkinu an yakuna muqtada nusus al-kitabi was sunnati amran batilan. Ba yanda za a yi da nassi na Qur'ani da hadisi ya zanto ya nuna abin da yake barna, ya shirye da mutane zuwa ga abin da yake barna, ba zai yiwu ba. Kamance ce ne ya ko barna ce, to Qur'ani da hadisi ko ba sa kira zuwa ga me barna, ba zai yiwu ba. الثاني أبو نبي أن الله تعالى خاطب العباد بما يفهمون من حيث أصل المعنى. من يدركوا da kuka ce Allah yana magana da bayi da abin da suke ji, eh mu ma mun yadda Allah yana bayi magana irin wanda suke fahimta, amma min haisu asalul ma'ana, wannan ta fuskar asalin ma'ana kenan. Idan an ce as-sama min haisu asalul ma'ana, haka ne ko? Amma al-haqiqa wal kun alladhi alayhi dhalika al-ma'na fa huwa mimma ista'thara Allah ta'ala bi'ilmihi fima yata'allaqu bi dhatihi wa sifatihi. Amma idan an ce haƙiƙanin ji, haƙiƙanin gani, to wannan ko shakka babu yana daga cikin abin da Allah ke banta da saninsa in abin ya shafi zatinsa. In abin ya shafe ni, ya shafe ni, to Allah bai ke banta da sani ba. Zan iya sanin abin da ya shafe ni, wani wanda ya sani zai iya sanin abin da ya shafe ni. Amma abin da ya shafi Allah ko babu wanda zai sanin abin da ya shafe shi. Dan haka a nan gurin da'awar ku cewa ai Allah na yi wa mutane magana da abin da suke fahimta, mun yarda. Eh, duk abin da Allah faɗa cikin Alkur'ani abin da mutane za su fahimta ne, amma fahimtar mutane takan taƙaitu ne cikin abin da ya shafi al-makhluqat, amma cikin abin da ya shafi Allah ba za su iya fahimtar komai ba sai iya dan abin da Allah ya ga dama su sani, sauran kuma su jingina masa. Ina fata mun fahimci wannan.
Ina ga wannan ku a fili yake, dan Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa dan abin da ya kissa suka sani shikenan, amma sauran kuma ya biyo kansa sani, ya ke banta da shi. Fa idza asbata Allah li nafsihi annahu sami', idan Allah ya tabbatar wa kansa cewa shi sami'u ne, to fa inna sam'a ma'lumun min haythu asl al-ma'na, kowa ya san as-sam'u shine ji, da haka ba wani jayayya akan wannan. Wa huwa idrakul aswat, shine riskar dukkan wani sauti. Lakin haqiqata zalika, amma haqiqanin ji bin nisbati ila sam'i Allah ta'ala, dangane da jin Allah, gairu ma'luma, wannan ba wanda ya sani sai shi Allah din. Amma ji dangane da bil adama shine riskar sauti, amma ji dangane da Allah fa yakan take to akan riskar sauti ko kuma abin da har ya wuce riskar sauti, ya fi ƙarfin riskar sauti, ya kai zuwa ga abin da Allah shi kaɗai ya sani, mu mu sani ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wato riskar sauti ɓangare ne daga cikin jin Allah, amma baya takaituwa a kansa. Amma riskar sauti shine jin dan adam, baya wuce, baya ƙetare haka. Ina jin wannan a fili yake. Li'anna haqiqata as-sam'i tatabayanu hatta fil makhluqat, shi haƙiƙanin ji yakan sha bamban da juna ko da tsakanin halittu ne su kansu. Fattabayanu fiha bainal khaliqi wal makhluqi abyan wa azam. Idan ko tsakanin halittu ma an samu bambanci, to a samu bambanci tsakanin Allah madaukakin sarki da halitta, wannan abyan shi yafi bayyana, wa azam kuma shi yafi girma.
وإذا أخبر الله تعالى عن نفسه أنه استوى على عرشه، فإن الاستواء من حيث أصل المعنى معلوم، لكن حقيقة الاستواء التي هو عليه غير معلومة بالنسبة إلى استواء الله على عرشه، لأن حقيقة الاستواء تتباين في حق المخلوق، فليس الاستواء على كرسي مستقر كالاستواء على رحل بعير صعب النفور. فإذا تباينت في حق المخلوق فالتباين فيها بين الخالق والمخلوق أبين وأعظم.
Yake cewa idan Allah ya ba da labari game da kansa ya ce istawa ala arshihi, ya daidaita kan al'arshinsa, to a nan fa innal istiwa'a min haythu asl al-ma'ana ma'lum. Hakikanin istiwa'i ta fuskar ma'ana kan kowa ya san istiwa'i, da haka Imam Malik ya al istiwa'u ma'lum, lakin haqiqatal istiwa'i allati huwa alaihi, amma haƙiƙanin istiwa'in da Allah yake kai gairu ma'luma, wannan babu wanda ya sani sai shi Allah din. Ma'anar istiwa'i a larabci an sani, amma istiwa'in Allah ba shi ya biyo kansa sani. Bin nisbati ila istiwa'i Allah ala arshihi, wannan dangane da daidaitan Allah kenan akan al'arshin sa, li'anna haqiqatal istiwa'i tatabayan, shi kanshi istiwa'i ai yakan sha bamban daga wani zuwa ne fi haqqil makhluq, a cikin haƙƙin waɗanda suke halitta ne su. Falaysa al-istiwa'u ala kursiyyin mustaqir kal istiwa'i ala rahli ba'irin sa'abin nafur. Mutum ya daidaita akan kujera wadda take tabbatacciya ba ta motsi, ta kafu akan ƙasa, daidaituwar da zai akan wannan kujera ba irin ta bace ba daidaituwar da mutum zai ala rahli ba'irin akan sirdin raƙumi sa'abin mai gardama, nafurin ko mai gudu ko mai tumbe. Sa'ab wanda yake da wahalar sarrafawa, nafur wanda ko baya tsaya wuri ɗaya, yayin nan da kai, yayin nan da kai, kaga ai sai ka riƙe da ƙarfi. Amma wanda yake zaune akan kujera ko kaga istiwa'in sa daban. To wannan istiwa'i ne, wannan istiwa'i an samu bambanci tsakanin juna, to ina ga istiwa'in Allah da kuma istiwa'in halitta? Ai shi ma shi yafi cancanta ma a samu bambanci. Fa idza tabayanat fi haqqil makhluq, idan hakika ta istiwa'i ta sha bamban a haƙƙin waɗanda aka halitta, fattabayunu fiha bain al-khaliq wal makhluq abyan wa azam, ashe bambancin da ke tsakanin al-khaliq da al-makhluq shi yafi bayyana kuma shi yafi girma. Sai ce mu.
والإيمان بالله تعالى على ما وصفنا يثمر للمؤمنين ثمرات جليلة منها. الأول: تحقيق توحيد الله تعالى بحيث لا يتعلق بغيره رجاء ولا خوف ولا يعبد غيره. الثانية: كمال محبة الله تعالى وتعظيمه بمقتضى أسمائه الحسنى وصفاته العليا. الثالثة: تحقيق عبادته بفعل ما أمر به واجتناب ما نهى عنه.
Yace imani da Allah ta'ala a bisa ga yadda muka siffanta maka daga farkon inda aka faro maganar zuwa nan, wanda tun daga darasin rana muka fara har zuwa nan, A bisa ga yadda muka siffanta, yusmiru lil mu'minina samaratin jalila, zai fa'idantar wa mummunai fa'idoji manya-manya. Minha, daga cikin su, al-awwal, na farko, tahqiqu tauhidillahi ta'ala, tabbatar da tauhidi ga Ubangiji. Mutum ya tsarkake tauhidinsa ga Allah, ya kaɗaita Allah. Don idan ka san Allah ta hanyar sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, to sai ka sani ashe fa babu yadda za a yi wani ya kama da shi ko cikin aikinsa ko cikin sunansa ko cikin sifarsa. Amma idan ka jahilce shi, wannan sai sa ka sa masa kishiya ba tare da ka sani ba. Ashe wannan sanin zai gadarwa da mutum fa'ida. Fa'ida ta farko, yadda mutum zai tabbatar da tauhidi ga Allah, gyararren tauhidin da babu wani datti na shirka a ciki. Bi haythu la yata'allaqu bi ghairihi raja'un, ta yadda fatansa ba zai ratayu ga wani Allah ba, wala khawfu, tsoronsa ba zai ratayu ga wani Allah ba, wala ya abudu ghairahu, ba kuma ba yadda za a kuma ya bauta wa wani Allah, tunda yawa Allah cikakken sani ta hanyar dalilai na shari'a. Saniya, abu na biyu, kamalu muhabbatillahi ta'ala, mutum zai samu cikakken so na Allah a zuciyarsa, ya je yana ƙaunar Allah cikakken so, wa ta'azimuhu, da girmama Allah, bi muqtada asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya, domin siffofinsa na sa ka girmama shi. Yanzu ko da cikin mutane, idan mutum ya shiga ta kamala sai ka ga ya maka kwarjini. Idan mutum ya shiga mara kamala fa, sai gan shi wato a rena haka, ya zube maka, bai maka kwarjini sosai da sosai ba. Wato akwai wani abu da ya faru wata rana muna karatu a wajen wani malamin mu a cikin masallacin Madina. Sai wata mace shigo inda maza suke fa, sai ta koma daga gefe, dan da rana ne ba mutane sosai, sai ta kwanta za ta yi bacci ne ko me za ta yi, da cikin hijabinta da komai har fuska komai a rufe. Sai malami ya ce to ai wannan gara ai mata magana ta tashi, akwai kewayen mata, kila ba kowa ce ko yan umara ne ko bata san kaza kaza ba, balarabe ya ce dai haka. Sai wani cikin ɗalibai ya tashi ya je ta mata magana, sai ta yi banza da shi, saboda gashi ya je da yan ƙananan kaya, fuskarsa ba gemu, ya aske gemu sa, yi ta magana wallahi yadda ka san Allah bai ruwansa ba. Sai ɗaya daga ya gani sai ya tashi, to dai tashi yana da kamala sosai da gemu da aswakinsa a hannu, yana tashi ya je mata magana. Wallahi yadda ka san an kama ta an jijjiga ta haka ta tashi ta fita, saboda ya mata kwarjini dan siffa ta kamala, ko ba haka ba? Sai ma hum fi wujuhihim min asar sunna kenan, ko ba? To a hakikanin gaskiya siffofin Allah na kamala sai sa ka ƙara jin girman sa a cikin zuciyarka. Al-aziz, idan ka gane menene izza, al-kibriya wa lahul kibriya fi samawati wal ard, al-muta'al, alimul ghaibi shahadatul kabir al-muta'al. Gane waɗannan ma'anonin sai girman Allah ya bunƙasa a cikin zuciyar bawa. Wannan shine amfanin karanta tauhidi ke. Idan mutum ya karanta abin ya fahimta, sai ya ji girman Allah da son Allah ya ƙaru a zuciyarsa. Bi muqtada asma'ihi husna wa sifatihi al-ulya, gurgurdan yadda sunayensa kyawawa da sifofinsa na kamala ke nuna. As-salisa, abu na uku, tahqiqu ibadatihi, sai ko mutum ya tabbatar da bautarsa ga Allah, bi fi'li ma amara bihi, ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni, wajtinabi ma naha anhu, da kuma nesantar wato abin da Allah madaukakin sarki wato ainihin ya riga ya hana. Ina jin na gaba shine al-imani bil mala'ika. Za mu shiga koda kaɗan ne ko?
Za mu kammala ma insha Allah.
To bismillah.
الإيمان بالملائكة. الملائكة عالم غيبي مخلوقون عابدون لله، وليس لهم من خصائص الربوبية والألوهية شيء. خلقهم الله تعالى من نور، ومنحهم الانقياد التام لأمره والقوة على تنفيذه. قال الله تعالى: ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون، يسبحون الليل والنهار لا يفترون، وهم عدد كثير لا يحصيهم إلا الله تعالى. وقد ثبت في الصحيحين من حديث أنس رضي الله عنه في قصة المعراج أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع له البيت المعمور في السماء يصلي فيه كل يوم 70,000 ملك، إذا خرجوا لم يعودوا إليه آخر ما عليهم. آخر ما عليهم.
Mumtaz. Imani da mala'iku. Anan na daɗe ina tunanin me yasa malam ya kawo shi a na biyu daga cikin rukunin imani, wanda waɗansu daga cikin malaman tauhidi da dama Sukan kawo imani da ranar tashin kiyama ne a matsayin na biyu kafin su yi magana imani da mala'iku. Sukan yi hakan saboda a wurare da dama cikin Alkur'ani Allah ya haɗa imani da shi da imani da ranar tashin kiyama a wuri guda. Ko da a kisar munafukai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa yash'urun. Saboda haka Ubangiji ta'ala kuma ya ce da mata wala yahzunhunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sannan laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Kaga man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. ذلك يؤذ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ذلكم يؤذ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ma'ana ana yawan hada imani da Allah da imani da mai tashi kiyama. Ashe yayin da ya gama magana akan imani da Allah da sai ya kawo magana akan mai imani da ran tashi kiyama. Ba mu san hujjar sa ba, kila shi ina jin hadisin ya bi jerin hadisin ne, tunda a cikin hadisin da manzo Allah ya ce an tu'mina billahi sai ce me wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ai yana da uzuri, yana da uzuri mai ƙarfi ko ba ga amma da in malamai suka yi wancan yayi, in kuma yayi wannan kuma shi yayi, ya bi su a yadda suke a jiranta a cikin hadisi.
haka ne kai
Imani da mala'iku, al mala'ikatu alamul ghaibi, mala'iku wata duniya ce boyayya, alam wata halitta ghaibiyun waɗanda suke a ɓoye dan ba ma ganin su da ido. Makhluquna su ma halittar su aka yi fa, abiduna lillahi ta'ala, bauta suke ga Allah, wa laysa lahum min khasa'is ar-rububiyyah wal uluhiyyah shay, ba su da wani abu na siffofin rububiyya ko na siffofin ilahantaka. Halittar su aka yi, bayi ne su, da haka ba a bauta musu kenan, ba a kiransu, ba a roƙon su. An gane ko? Faɗin wannan yana da amfani saboda ɗan adam galibi duk abin da baya gani yana masa tasiri. Shi yasa daga cikin halittar da ɗan adam ke jin tsoro ko yake ganin tasirin ta akwai aljan, saboda me? Dan baya ganin sa sai ya bashi tsoro. To su kuwa rufin asirin mu da aljanu, wato su tsoron mu suke ji, tsoron mu suke ji kware da gaske. Ai ba ƙaramin sa'a muka yi, inda ce aljan baya jin tsoron ka yadda yake a ɓoye, ai dai ga dama kullum ba sai ya faru mutum ba sau biyu da safe daban ne ba daban. Sannan kuma Ubangiji ta ala ya riga baka kariya, in dai kana zikiri to kuma sai su ƙara jin tsoron ka. Zikiri na manzon Allah na safe daban na yamma daban, wala uzai ɗin nan ayatul kursi, to kuma ai ka riga ka ƙara wargaza musu lissafi gaba ɗaya. Ko wasu wasu zai in kai isti'aza sai ya gudu, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. To amma mala'iku a ɓoye suke, da haka sai dan adam yake jin tsoron su, kila jin tsoron da ya iya bauta musu. To shine amfanin yin bayanin su ma fa ba a bauta musu don su ma bauta suke, su ma halitta ne, bauta suke, bayi suke ga Allah. Ba su da wani khasa'is keɓantattun lamarra na rububiyya ko keɓantattun lamarra na uluhiyya. Khalaqahum Allah ta'ala min nurin, Allah ya halitte su daga haske. Wa manahahum al-inqiyad tam, ya ba su cikakken miƙa wuya gare shi li amrihi game da umarninsa. Wal quwwa, kuma ya ba su ƙarfi ala tanfizihi a bisa gazartar da umarnin Allah din. Kaga nan ya na farko ya faɗi unsur na mala'iku, wato sinadarin halittarsu shine mai haske, ba digon mani ba irin dan adam, ba kuma wuta ba irin yadda aka halitta aljanu daga wuta, su sinadarin halittar su haske. Sannan kuma sai ya faɗi wato abin nan ɗinsu, khasa'is na halittarsu shi ne kasancewarsu a ɓoye ba a bayyane suke ba, wannan khasiyya ce daga cikin khasa'is ɗinsu. Sannan kuma sai faɗi halayyarsu, cikakken miƙa wuya ga Allah da zartar da umarninsa. Wannan dai yayi a taƙaice. Qala Allah ta'ala wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Allah ya ce waɗanda suke wajensa, wato mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kan yi bautata masa, ma'ana bauta suke masa ba sa girman kai. Wala yastahsirun, ba sa gajiyawa.
Daga hasara ya hasiru ne, akan ce hasara idza a'aya, ya gaji, an gane ko? Akan ce hasara basaruhu, ganinsa ya gajiya, ma'ana kalla idan ganin mutum ya dakushe. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير. Kaga daga wannan hasir abin da ya dakushe ya kasa gani, amma hasara idan ya gaji. An fahimta ku? To su mala'iku la yastahsiruna, ba sa gajiya, bauta suke cikin koyaushe, kowane lokaci. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna yin tasbihi dare gaba ɗayansa, suna yin tasbihi yini gaba ɗayansa, ba sa gajiyawa. Ba wai wani ɓangare na dare ba, gaba ɗayan daren, ba wai wani ɓangare ne ba, yinin gaba ɗaya. Shi sa aka kawo alif da lam a cikin al-layl da an-nahar din. Da ana nufin wani ɓangare na dare da sai a cire alif da lam, kamar yadda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Manzo Allah ya kwanta da mutane, sai da ya hiran dare aka kwanta da shi kamar kowa yayi bacci, aka tashi shi aka je Isra'il aka dawo da shi kuma kafin mutane su farka. Shi yasa da ya faɗa da safe suka ce ba mu yadda ba, ba je ba aka hirar dare kuma da safe Yusuf har ka je ka dawo. Saboda lailan ma'ana muddatan zamaniyatan ka'inatan fil layl, wani dan lokaci na dare ne, ba dukkan dare ba, waɗansu yan awanni ne aka Isra'il aka dawo. Ai a nan cikakken mu'jiza ce, ba wai tun farkon dare aka fara tafiyar ba, ba a kare ba har ƙarshen dare. Wannan kan ko jirgin sama ya tashi daga Abuja ya awa 12 zuwa New York ko ina ne, ai kaga da nisa. To balantana manzo Allah zuwa Baitul Maqdis. To amma inda mu'jizar take, wato zuwa Baitul Maqdis, sannan kuma daga can kuma zuwa sama, sannan kuma a je a dawo, sannan kuma lailan an ɓangare na dare, kila rabin awa, kila minti 40, kila awa 1, kila wani abu makamancin haka, shine lailan din. Sai aka cire alif da lam. Ina ba da mun fahimci wannan. Wato wannan ke nuna nacin mala'iku wajen ibada dukkan dare dukkan rana, shi kuma ke fassara maka la yastahsirun din, ba sa gajiya. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba sa rauni, shine la yafturuna, ba sa rauni kenan, daga al-futur ne. Al-futur shine ad-da'f, rauni. Wa hum adadun kaseeran la yuhsihim illa Allah ta'ala, adadin suna da yawa, ba wanda zai iya lissafe maka su sai Allah. Wa qad thabata fi sahihayn min hadisi Anas radiyallahu anhu fi qissati al-mi'raj anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rufi'a al-bayt al-ma'mur fi as-sama'. Wato ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Jabir a qissatul Isra'i wal Mi'raj, manzo Allah an kai shi zuwa ga Baitul Ma'mur a sama, yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malakin, a kowace rana mala'iku 70,000 ke sallah a cikin sa. Idza kharaju, idan kuma sun fita, lam ya'udu ilaihi akhira ma alaihim, ba za su sake dawowa gare shi ba, gobe ta 70,000 din ce. Akwai wani hadisi da ya nuna dubu dubu, akwai kuma hadisin 70,000. An fahimta ko? To idan a ce ma hadisin dubu dubu ne daga farkon duniya za tashin ta, dan Allah dubu dubu har sau nawa kenan? Daga bara zuwa bana kawai dubu har sau nawa kenan? Kaga adadin na da yawa, kaga adadin na da yawa, ballantana duniya gaba ɗayanta kullum. Wal iman bil mala'ika yatadammanu.
والإيمان بالملائكة يتضمن أربعة أمور. الأول الإيمان بوجودهم. الثاني الإيمان بمن علمنا اسمه منهم باسمه كجبريل، ومن لم نعلم اسمه نؤمن. ومن لم نعلم اسمه.
ومن لم نعلم اسمه. ومن لم نعلم اسمه.
ومن لم نعلم اسمه. يعني ثقل على اللسان، فلذلك حولت إلى الفتح يا شيخ.
الفتح أخف طبعا، لكن الصحيح لغة هو الكسر.
نعم.
نعم.
ومن لم نعلم اسمه نؤمن بهم إجمالا.
جميل.
الثالث الإيمان بما علمنا من صفاتهم كصفة جبريل، فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه رآه على صفته التي خلق عليها، وله 600 جناح قد سد الأفق.
ممتاز. Imani da mala'iku ya ƙunshi lamurra guda huɗu. Al'amari na farko al'imanu bi wujudihim, yadda yanzu haka akwai su duk da ba ma ganin su, tunda zama an ce alamul ghaibi, halitta ce koyayya, duk da ba ma ganin su mu yadda akwai su, wannan ya zama wajibi. Idan mutum ya yi shakka to ya samu nukusani a imaninsa. Na biyu Al-imanu biman alimna ismahu minhum, imani da duk wanda muka san sunan shi cikin su, bismihi, to mu san shi da sunan shi din, ka Jibril, kamar mala'ika Jibril, ya zama wajibi mu san shi da sunan shi. Wa man lam na'lam ismahu, wanda ko ba mu san sunan shi ba, nu'minu bihim ijmalan, to za mu yi imani da su a jumlace cewa akwai mala'iku. Halitta ne na Allah masu yawa, an halicce su daga haske, amma yana daga cikin rahamar Allah bai kallafa mana dukkan su san sunan su ba, ko da rabi ma san sunan su, yau ko da ɗaya cikin 100 aka ce san sunan su, aikin kare ba ƙarami ba ne. To amma sai zan to kidan daga gune wanda zaka san sunan su: Jibril, Mika'il, Israfil, malakul maut, Malik, al-Munkar, Nakir. Kaga takaitattu ne, ba su da yawa kenan. Na uku, al-imanu bima alimna min sifati, yin imani da abin da muka sani na sifarsu, ka sifati Jibrila, kamar sifan mala'ika Jibril, faqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama annahu ra'ahu ala sifatihi allati khuliqa alaiha. Manzo Allah ya ba da labarin ya gan shi akan siffarsa da aka halicce shi. Wa lahu 600 janahin, yana da fuffuke da har 600, qad saddal ufuq, ya riƙe ya rillibe sasannin sama ta yadda inda zaka da kanka ba za ka ga sama ba. Na'am.
وقد يتحول الملك بأمر الله تعالى إلى هيئة رجل، كما حصل لجبريل حين أرسله تعالى إلى مريم فتمثل لها بشرا سويا، وحين جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس في أصحابه جاءه بصفة رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه أحد من الصحابة، فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام والإيمان والإحسان والساعة وأمارتها، فأجابه النبي صلى الله عليه وسلم فانطلق. ثم قال صلى الله عليه وسلم: هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم.
يعلمكم.
لأن يعلمكم.
وكذلك
الملائكة الذين أرسلهم الله تعالى إلى إبراهيم ولوط كانوا على صورة رجال. الرابع الإيمان بما علمنا من أعمالهم التي
يا إسا bari mu kama da wannan. وقد يتحول الملك بأمر الله تعالى إلى هيئة رجل. Wani lokacin mala'ika na iya canjawa zuwa ga siffar mutum, amma wannan da izinin Allah, sai Allah ya yi umarni sannan su. Kama hasal Jibril, kamar yadda ya faru ga mala'ika Jibril lokacin da Allah ya turo shi zuwa ga Maryam. Allah ce fatamassala laha basharan sawiya, sai ya bayyana a gabanta a matsayin dan adam mai cikakkiyar halitta, kamilin dan adam. Ha kuma lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah, manzon Allah na zaune cikin sahabbai, da siffarsa, da siffar dan adam ya zo, rajulun shadidu bayadu siyab shadidu sawadi sha'ar, ga farin gashi, ga wato ga bakin gashi, ga farin tufafi, ga kaza ga kaza har zuwa ƙarshe. A ƙarshe da ya tashi tafiya sai manzo Allah ce haza Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Dan kace yuallimakum, abu nawa zaka kaddara?
Li an yu'allimakum dinakum.
Li an yu'allimakum, ka kaddara lamun, ka kaddara abin yayi yawa, inda abu ɗaya ne zai kaddaru, amma biyu.
amma kamar
Rawahu Muslim. Wa kadhalika al-mala'ikatu allazina arsalahum Allah ta'ala ila Ibrahim, haka mala'iku waɗanda Allah ya tura su zuwa ga Annabi Ibrahim wa Lut da Annabi Lut, kanu ala surati rijal, su ma sun zo ne akan siffar mutane. An fahimta ku? Akan siffar mutane. Shi yasa da suka zo sai Annabi Ibrahim ya garza ya je ya kawo musu wato abin nan ijilin samin, ya kawo musu dan maraki ko ya kawo musu dan maraki kosashe ya soya ya gasa. Da ya san mala'iku ne ai ba zai yi wannan wahalar ba, amma sai da ya gabatar musu sai ala ta'kulun, ya ga basu ci ba, to nan ne fa auji minhu kaifa qalu la takhafu basharuhu bi ghulamin alim. To wannan kuma na nuna annaba ba su san gaibu ba, nan da annaba sun san gaibu da suka zo sai Annabi Ibrahim ya ce ah yau sun Jibril ne kuma aka canza kama ko ba haka ba? Ba ai mun kusa kare amma ne wasu zaka ko
Ko babu generator.
A to
Dama suna barin wutan saboda karatu ne.
To ba da ba da ba da za mu Takaita insha Allah, saura minti bai ko biyar ba. An gane ku? Arrabi.
الرابع الإيمان بما علمنا من أعمالهم التي يقومون بها بأمر الله تعالى كتسبيحه والتعبد له ليلا ونهارا بدون ملل ولا فتور.
Abu na huɗu da ya kamata mu sani cikin imani da mala'iku, imani da abin da muka sani na ayyukansu wanda ɗin suke yi da umarnin Allah, kamar tasbihi, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, kamar bauta, at-ta'abbudu lahu laylan wa naharan biduni malalin wala futur, dare da rana suna ta bauta ba tare da gajiyawa ba, ba tare da rauni ba, ba kosawa. Malal shine kosawa, futur shine rauni ko gajiya. Wa qad yakunu li ba'dihim
وقد يكون لبعضهم أعمال خاصة مثل جبريل الأمين على وحي الله تعالى يرسله الله به إلى الأنبياء والرسل، ومثل ميكائيل الموكل بالقطر أي بالمطر والنبات، ومثل إسرافيل الموكل بالنفخ في الصور عند قيام الساعة وبعث الخلق، ومثل ملك الموت الموكل بقبض الأرواح عند الموت، ومثل مالك الموكل بالنار وهو خازن النار، ومثل الملائكة الموكلين بالأجنة في الأرحام. إذا تم للإنسان 4 أشهر في بطن أمه بعث الله إليه ملكا وأمره بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. ومثل الملائكة الموكلين بحفظ أعمال بني آدم وكتابتها لكل شخص ملكان، أحدهما عن اليمين والثاني عن الشمال. ومثل الملائكة الموكلين بسؤال الميت إذا وضع في قبره يأتيه ملكان يسألانه عن ربه ودينه ونبيه.
Ya isa. Wato ya iya yiwa wani sashi na mala'iku suna da waɗansu suke bantattun ayyuka, kamar mala'ika Jibril ya zama shine al-aminu ala wahayin lahi, wanda yake amintacce akan wahayin Allah kenan. Mika'il kuma al-muwakkal bil qatari, abin da ake nufi da al-qatar shine al-matar, saukar ruwan sama, wannan shi aka wakilta. Kamar Israfil kuma shine al-muwakkal bin nafkh fi sur, wanda aka wakilta dan yin busa a cikin ƙaho lokacin da za ta tashi kiyama da kuma tayar da halitta. Kamar mala'ikan da ake kira malakul maut al-muwakkal bi qabd al-arwah, wanda aka wakilta dan karɓar rai. Da kuma Malik, mala'ikan da ake kira Malik al-muwakkal bin nar, wanda aka wakilta wa huwa khazinun nar, wato zai zama shine mai gadin wuta, mai tsaro. Da kuma al-mala'ikatul muwakkalin bil ajinnati fil arham, mala'ikun da aka wakilta dan kulawa da jarirai a ciki. Yayin da dan adam ya kai wata 4 a ciki, sai Allah ya turo da mala'ika yayi umarnin rubuta arzikin mutum da ajalinsa da aikinsa da kasancewarsa mai da'a ko mai sabo. Kaga ko mala'ikun da suke kula wannan. Sannan wa mislul mala'ikatul muwakkalin bi hifzi a'mali bani adam, mala'ikun da aka wakilta dan kula da ayyukan yan adam suna kiyayewa suna rubucewa. Ga kowane mutum yana da mala'ika guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Wa mislul mala'ikatul muwakkalin bi su'alil mayyit, akwai mala'ikun da aka wakilta kuma dan su riƙa wa mutum dan adam tambaya cikin kabari, su tambaye shi an rabbihi wa dinihi wa nabihi, me Ubangiji, waye ubangijinsa, menene addininsa, bai annabinsa, waye annabinsa. Ina ga mu takaita a nan, ba za mu iya kammala gaba ɗaya ba sun da an yi man ishara ga cewa alƙawalin da aka yi da hukumar bayar da wuta shine ƙarfe 9 daidai za su ɗauke, kuma nan ɗin ba janareta. Da haka sai mu dakata a haka don mu samu har a yi sallah, mutane su kai ga ababen hawansu kafin a ce an ɗauke wuta ɗin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Ina ba ku uzuri ko da kina san an faɗa muku sakamakon rashin zuwa na jiya abin da ya fi ƙarfi na bayar da na iya, amma na ɗaure kana tun shekaran jiya, amma kuma Allah bai kaddara tafiyar ba saboda wani aiki da wani malami na ya sa wanda kuma ba zan iya ce masa a'a ba, ba kuma zan iya ba shi uzuri da tafiya ba tsakani da Allah. Da ɗaya kenan. Kuma ina ba ku uzurin Malam Ahmad, ya kamata mun zo tare an yi tafsiri, amma saboda suna da jarabawa a jami'a sai ya ba da uzuri. Amma lokaci na gaba insha Allah ba za mu daɗe ba daɗewar da ta wuce a baya, za mu zo ko dan a samu tafsiri alal akalli kwana 3 ko wani abu makaman ko sama da haka insha Allah ta'ala. Yayin da ya samu sauƙin jarabawa sa za mu zo da izinin Ubangiji.
Amma wannan karatu kuma za mu ci gaba da shi gobe da safe ƙarfe 9 har mu sauke littafin insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Tambayoyi za ku amsa?
A zai wahala an tambayoyi. Muna cewa a kammala sallah a kai ga ababen hawa kafin a kashe inji, kafin kai a ɗauke wuta ko? Ina da sai dai mai haƙuri sai gobe da safe insha Allah. Allah ya taimaka.